Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, a yayin da aka shiga sabuwar shekara ta 2021, za a ji irin burin da wasu 'yan Najeriya ke da shi a shekarar, ganin irin ƙalubalen da shekarar 2020 ta zo da su. Yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwar coronavirus a Najeriya, jami'ai a ƙasar sun ce an fara samun ƙarancin cibiyoyin killace waɗanda suka kamu da cutar. Wata ƙungiya a Tanzania tana ƙoƙarin wayar da kai tsakanin bambancin lafiya da al'ada, musamman a tsakanin ƙabilun da ke yi wa mata kaciya. Za kuma mu leƙa birnin Jos don ganin wata matashiya da ta rungumi sana'ar aski har ma take koyawa wasu matan. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafa da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yayin da aka shiga sabuwar shekara ta 2021, 'yan Najeriya da dama na cewa za su daɗe ba su manta da shekarar da ta gabata ba ta 2020. Wakilin Muryar Amurka Murtala Faruk Sanyinna ya yi nazari akan ƙalubalen da 'yan Najeriya musamman a arewacin ƙasar suka fuskanta a shekarar da ta gabata, da kuma hasashen masana da ma fatan jama'a a wannan sabuwar shekarar ta 2021. Ga Murtala Faruk Sanyinna.
Shekara ta 2020 ta zo ta wuce a yayin da ta bar nata tarihi na ci gaba da kuma ƙalubale. Duk da yake a cikin shekarar ne Najeriya ta yi bikin cika shekaru 60 a zaman dunkulalliyar ƙasa mai 'yancin kanta. Al'amura da dama da suka faru kamar taɓarɓarewar tsaro, annobar coronavirus da kuma zanga-zangar nuna ƙin jinin rundunar 'yan sanda ta musamman wato SARS da ta sauya zuwa tarzoma, sun sa 'yan ƙasar cewa ba za su taɓa mantawa da shekarar ba.
Lalle wannan abin ya zama abin damuwa sosai. Shi yasa wannan shekaran da ta wuce sai dai mu ce Allah kar ya sake nuna mana irinta. Duk inda ka duba ya zama ne abin nan, duk mutane suna cikin kunci.
Ko da yake dai gwamnatin Najeriya ta buɗe wasu daga cikin iyakokinta na ƙasa a ƙarshen shekarar da ta yi adabo. Kasancewar iyakokin a rufe tsawon shekarar ta 2020 ya ƙara uzura matsin tattalin arziki.
Domin kaga boda ta Nijar tana taimakawa da Mai Gatari da wagga ta Jibiya, duk suna taimaka da dai munan arewa dai da yake ba mu da wani ruwa ko wata port inda za a shigo da kayayyaki. Kaga suna taimaka mana wajen arzikin mutanen mu, duk wanda adda kaya zai ɗauka fi suwa ta nan.
To ko menene hasashe da fatan 'yan Najeriya a yayin da aka shiga sabuwar shekara ta 2021?
Samun ƙoshin lahiya da kwanciyar hankali da kuma tsaro. Sannan shugabanni wato akwai buƙatar su ƙara jan damtse ko kuma su ja kafar wando don tabbatar da aikin da aka shugabantashe su bisa ga yi ne.
Kamar irin ruhe boda da muka cimma an kai cikin 2020, wanda haka shi ma ba za mu mance da shi ba. To shi ma muna kira daga shugaban ƙasar Allah ya yi ƙoƙari a buɗe wannan hanya don ci gaba da harkoki na yau da kullun da jama'a ke gudanar su a kai.
Kalubalen tsaro da muka samu, ya kasance gwamnati ta koyi cewa oke, yanzu akwai sababbin hanyoyi wada su ma waɗannan 'yan ta'addan suke fitowa da sababbin hanyoyi na cutar da ƙasa da al'umma. Ita kuma gwamnati ta nemi hanyoyin daƙile waɗannan abubuwan.
Fata muke yi abubuwan da suka dami mutanen nan a samu hanyoyi da za a rage musu. Bayan wannan ne za mu yi hangen. In haka bai faru ba fa muna wa junanmu, muna wa al'umma, muna wa gwamnati tsoron fushin jama'a.
Manazarta na ganin cewa shekara ta 2020 ta koyar da darussa da dama ga shugabanni har ya zuwa ɗaukacin 'yan Najeriya. Abin jira a gani shine ko shugabanni za su ɗauki darussan ta yadda 'yan ƙasar za su ga canji a sabuwar shekarar nan ta 2021. Murtala Faruk Sanyinna, Taskar VOA a Abuja, Najeriya.
Yayin da ake samun karuwar coronavirus a Najeriya, jami'ai a ƙasar sun ce ana samun ƙarancin cibiyoyin killace waɗanda suka kamu da cutar. A wata hira da Halima Abdulra'uf, jagoran kwamitin ko ta kwana na yaƙi da cutar coronavirus a Najeriya, Dr. Sani Aliyu, ya ce lamarin cutar a halin yanzu na ba gwamnati tsoro.
A gaskiya wannan annobar da ta sake dawo mana a wannan lokacin, a gaskiya duk a tsorace muke, sabida daga bisa dukkan alamu Da alama cewar abubuwa za su zama daban da abin da ya kasance da can. Mun fara samun gadajenmu a asibitocin da suke kula da wayannan marasa lafiya suna cikewa nan da nan. Kuma mun fara ganin marasa lafiya masu tsananin ciwo, mutane sun fara rasuwa da wannan ciwon. Kuma bambanci, ni a ganina bambanci tsakanin lokacin September, wato watan September haka Oktoba da yanzu, shine yawan wannan cakuɗar jama'a da aka samu zuwa ƙarshen shekara. Saboda a ƙarshen kowace shekara ana bukukuwa, ana ɗaurin aure, ana wato meeting meeting na addini da sauransu. Kuma inda a ce duk wayannan hulɗar da mutane suke yi suna saka safar fuska, suna kula da tsaftace hannunsu da kuma saka tazara tsakaninsu da juna, da abin ba zai bazu ba. To dama mun sani tun tuntuni ita cutar corona ba wai ta tafi ba ne. Tun da muka fara tun March, April, ba ranar da ba mu faɗi, ba mu ƙiyasta wannan mutum 80 ba ko fiye da haka. Idan muka duba a rana, kowace rana tun da abin ya ɗan sauko, muna ba da rahoton mutum 100 zuwa 150 da suke kamuwa da wannan cuta. To idan ya kasance kuma ana samun cakuɗan mutane, wannan 100, 150 ɗin zai zo ya zama wani abu daban. To a ganina abin da yake faruwa kenan. Ba wai cewar wani ya kawo wata cutar daban ba ne daga waje. Daga abin da muka duba a yanzu dai ana nan dai ana nazari, amma ba alamun cewa wai an kawo wata irin corona ɗin ce daban daga waje shi yasa wannan abin ya tashi. Daga bisa dukkan alamu sabida halin mutane ne da suka watsar da duk wani nasiha da ake musu akan yadda za su kare kansu daga wannan cuta. Nasiha da zan yi wa jama'a, dole mu kula. An san duk wayannan abubuwan da muka ce a yi akwai takura a ciki. To amma abu ne da zai zo ya wuce, wata rana sai labari. In dai muka tsaya muka kula muka kare lafiyanmu, in sha Allah za mu ga baɗi in dai da rai da lafiya.
Mazauna birnin Maiduguri a Arewa maso gabashin Najeriya sun gudanar da addu'o'i na musamman na fatan Allah ya kawo ƙarshen matsalolin tsaro da Borno da kuma wasu jihohin ƙasar ke fama da su. Jihar Borno ta shafa sama da shekara 10 tana fama da matsalar 'yan Boko Haram, wacce ta yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane, miliyoyin wasu kuma suka rasa matsugunansu. Ga rahoton Husaina Muhammad.
Matsalar tsaro dai al'amari ne da ya shafe shekara da shekaru a faɗin Najeriya, yana ci ma jama'a tuwo a ƙwarya, kamar yadda mayaƙan Boko Haram suke yawan kai hare-hare kan jama'a da ba su ji ba ba su gani ba, inda suke hallaka dubban mutane da ma asaran dukiyoyi. Hakan ya sa aka duƙufa yin addu'a domin neman yardar Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan masifa, inda a kullum ake addu'ar Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin ƙasa Najeriya, musamman ma kuwa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Mazauna birnin Maiduguri sun tashi haiƙan don yin addu'ar neman ƙarshen wannan bala'i.
A yanayin da muka samu kanmu nan, fi sabilillahi muna cikin wahala, muna cikin bala'i. Kuma muna kira ga jama'a da kowa a kowane anguwa da duk inda kake, duk garin da kake da inda ka samu kanka, kai ma ka fada cikin wannan tafiyan, ku yi addu'a, ku yi sadaka, ku taimaki jama'a domin mu samu zaman lafiya. Jihar mu ta Borno ta zama jiha da tafi kowanne jiha zaman lafiya kamar yadda yake da fari.
Da farko za mu gode wa Allah saboda duk abin da yake faruwa a yau a garin nan kowa ya sani, ba ma Borno ba, duk Najeriya wannan abun ya zo ya shafe su duka. Dai muna roƙon Allah, Allah ya yaye mana wannan masifu. Gaskiya wannan abun jarabta ce saboda matasa yawanci ba abin yi, ana barin matasa kasafai. Za ga mutum zai zo yana bacewa ba wani abun da gwamnati ya tanada wanda za ja hankalin matasan a zo a nuna musu ga amfanin rayuwar da ma suke da ciki. Shi yasa duk wani masifa man ya dawo yana fara zuwa ne ta gurin matasan har ya zo ya fi ƙarfin gwamnati.
To, kira da nake ga matasa, maganan gaskiya, abun da ake yi yanzu haka ake yaudaransu suke shiga cikin mutane ana kashe-kashe ɗin nan, wallahi tallahi ba addinin musulunci a ciki, kuma ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba. Mu ɗin nan matasa mu ne manyan gobe.
Kuma idan mu muka ɓata yau, gobe ba za ta yi kyau ba. Mu ma muna tsammanin da ikon Allah za mu samu yara kuma mu zauna a cikin lafiya. To idan ba mu bari mun zauna cikin lafiya a kasan nan a yanzu ba, wallahi a zuwa gaba ɗin ba za mu ji daɗi ba.
Alhamdulillah, mun gode Allah tunda mun ga mutane su yi addu'o'i, anguwanni diyawa suka yi, kuma cikin anguwan ma ba mata, ba yaro, ba namiji, ba ƙarami, ba babba, dukkansu sun yi addu'a. Alhamdulillah, mun gode Allah. Kuma insha Allah muna tsammani ƙarshen irin wahala wannan shine irin wahala shine ƙarshen sa. Addu'a yana tasiri sosai, dan abin da ya sa duk wanda yana addu'a ko duk abin da yake ciki, to zai kawo masa nasuwa addu'an. Ko da fitunun bai kare ba ma, irin abin da ya faru a Zabarmari wannan, to wannan addu'a ne ya sa ya kawo mana sakina. To in ba addu'a din, to hankali mu gaba ɗaya zai tashi. To wannan abun kuma Allah ne ya kaddara kuma zai faru, kuma ba inda aka yi, sai dai addu'a ne kawai.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
A ƙasar Tanzania, har yanzu ana yin kaciyar mata a tsakanin wasu ƙabilun ƙasar a matsayin wata al'ada ta yaye 'yan mata daga yarinta. Kamar yadda Charles Kombe ya ba da rahoto daga Tanga, wata ƙungiya na ƙoƙarin wayar da kai tsakanin bambancin lafiya da kuma al'ada. Ga rahotonsa.
Margaret Sendu na ɗaya daga cikin 'yan mata a Tanzania waɗanda ake tilastawa kaciyar mata a kowace rana. Yanzu shekarunta 14, amma ɗaya daga cikin munanan tunaninta wanda har abada ba za ta manta da shi ba shi ne lokacin da take shekara 11, lokacin da ta kusa mutuwa saboda zuban jini da aka yi mata kaciya.
Tulikuwa watoto 9.
Mu tara ne a lokacin, kuma an ɗauke mu zuwa gidan bikin, inda wata mata ta shigo ta fara yanka mu.
Tukapelekwa kwenye nyumba ile ya sherehe. Yule mama akaja akatukeketa pale. Kuna wengine walimwagika damu, kuna wengine walipelekwa hospitali na wengine walikufa.
Mun yi jini da yawa, wasu an kai su asibiti, wasu kuma sun mutu. Ba da son raina aka yi min ba, ba na son ganin an yi wa wasu 'yan mata kaciya.
Yaani sitatamani tena kukeketwa na wadogo zetu wasikeketwe tena.
Fiye da kashi 25 cikin ɗari na ƙananan 'yan mata da ma mata ne aka yi wa kaciya a Tanzania. A yankunan karkara na makiyaya, yawancin 'yan mata iyayensu na tilasta musu yin kaciya da fatan samun ƙarin sadaki. 'Yan mata da ba su yi hakan ba ana ɗaukar su masu yin lalata ne. Wasu kuma danginsu na tilasta musu da sunan al'ada, abin da har in ba su yi ba yakan janyo a ƙi su a ƙauyukansu.
Kama ikiolewa baada ya keketwa, kwa upande wetu wa Masai ni dhambi.
Idan yarinya ta yi aure ba tare da an yi mata kaciya ba, a bisa al'adar Maasai zunubi ne.
Ndio maana hata kama haijakeketwa, mwanaume ikienda kuona kwamba mwanamke wa Masai ameolewa lakini haijakeketwa, haitaki tena.
Idan mijin ya ga cewa ba a yi wa yarinyar Maasai kaciya ba, zai ƙi ta, bisa cewa yarinya ce ƙarama ba mace ce ba. Don kawo ƙarshen mummunar al'adar, ƙungiyar AMREF mai kula da kiwon lafiya ta ɓullo da wata hanyar ta al'adun gargajiya na bikin farawa yarinya zuwa mace ba tare da an raunata ta ba. Fiye da 'yan mata 15,000 sun yi shigar balaga tare da kaucewar kaciyar mata.
Kuvusha rika mbadala, tunawavusha rika, tunafuata zile mila zao zote, lakini tunawaongezea kipengele cha kuwafundisha wale watoto juu ya masuala ya afya ya uzazi na haki zao za kijinsia, na vile vile tunasherehekea pamoja ile siku ya kumvusha mtoto rika, lakini hatukeketi.
Duk da cewa mun sauya bikin na shekaru, duk da haka muna bin duk al'adunsu, amma mun ƙara abu ɗaya: muna koyar da 'yan mata game da lafiyar haihuwa da 'yancinsu. Muna ƙaddamar da bikin tare da tsarin ainihin bikin, amma ba tare da kaciya ba.
Kwa hiyo kitendo cha kukeketa ndio tulikuwa tumekiondoa, tunataka kwamba kiondoke kabisa na tuko kwenye harakati za kukiondoa.
Muna shirin cire shi kwata-kwata. Wannan wata hanya ce kuma ta neman kuɗi ga masu kaciyar ta hanyar samun kuɗi da kyaututtuka, amma ta hanyar wannan shirin, masu kaciyar sun dakatar da kasuwancinsu. AMREF yanzu tana ba su tallafi ta hanyar bashi.
Akati kukeketa mtoto unapata mbuzi moja, hiyo mbuzi moja sawasawa na 50, lakini zaidi sasa ameacha kukeketwa mtoto mpaka muda hii sikeketwi tena.
Idan na yi wa yarinya kaciya, nakan samu akuya ɗaya wacce zan iya kimanta ta da shilin 50, amma yanzu na daina yi musu kaciya. Kodayake dokar Tanzania ta haramta, al'adar ta ci gaba ba bisa doka ba a wasu al'ummomin waɗanda ake aiwatar da ita a ɓoye.
Tunakoelekea tatizo linakwenda kupungua.
Matsalar ta fara raguwa, amma a wannan zamanin ƙididdiga ta nuna cewa wasu al'ummomi, musamman ma al'ummomin makiyayan shanu, sun lura cewa gwamnati ta yi ƙarfi wajen yaƙar waɗannan ayyukan. Sakamakon haka, a wasu wuraren da zarar an haifi jaririya nan da nan suke mata kaciya.
Wanakuwa anakeketwa.
A halin yanzu, Margaret tana cikin masu bikin al'adar da ta sa aka yi mata kaciya shekaru 3 da suka gabata, amma tana farin cikin ganin sama da 'yan mata 450 sa'o'inta sun shiga balaga ba tare da fuskantar al'ada mai tsanani ba.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku labarai daga wurare daban-daban. Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. Wata ƙungiyar mata a ƙasar Senegal na samar da farantan sola a yankunan karkarar da ba su da wutar lantarki. Amma Anika Hammerschlag ta ba da rahoto daga Senegal cewa bayan ɓulla annobar COVID-19, matan sun koma mai da hankali akan samar da wutar lantarki a asibitocin karkara. Ga rahotonta.
Mata a Tiyamin Diago na Senegal suna farin ciki saboda asibitin yankin da ke kula da mata masu juna biyu zai samu hasken lantarki da fankoki. Babban nas Isaka Diya ya ce a ƙauyuka masu yawan mutane da suka kai 2,500 ana karɓar haifuwa takwas a kowane wata, wanda galibi ana kula da su ne a cikin dare ba tare da haske ba, sai dai hasken wayar salula.
Je suis très content, sincèrement, je suis très content.
Na yi matukan farin ciki. Ina ji tamkar yanzu za mu iya yin aiki a cikin dare da ma cikin zafi.
Jour et nuit, même en période de chaleur.
Babu wutar lantarki a yankin da ke yammacin Senegal, saboda haka da hasken rana za a ba asibitin wuta. Tun a shekarar 2018, sana'ar El Solar da matan ke tafiyarwa take sanya na'urar bada lantarki daga hasken rana a gidaje a karkara. Yanzu da annobar COVID-19 ta ƙara ɗawainiya ga harkokin kiwon lafiya, ta fara kafa na'urorin a asibitocin karkara.
We've been just amazed at the
Mun yi mamakin yadda abin ya samu karbuwa.
reception we've seen today is
Karbuwar da muka gani a yau wani babban abu ne. Abin takaici ne yadda sai da aka samu COVID-19 sannan muka fara tunanin cibiyoyin kiwon lafiya.
sad in a way that we've had to wait for COVID to hit for us to stop and think about the health clinics.
Amma na ji daɗin yadda muka yi amfani da wannan damar.
But I'm really pleased that we've kind of managed to pivot this into an opportunity.
Kamfanin ya horar da mata kamar Jean Tiao, wacce a baya take aikin shara da kula da yara.
Avant, bien vrai que je payais le loyer, je faisais tout, mais je ne pouvais pas nourrir réellement une partie de ma famille parce que les moyens ne me les permettaient.
A baya, ko da yake ina biyan haya, amma ba ni iya ciyar da iyalaina saboda ba ni da abin da zan ciyar da su. Tun da farkon bullar COVID-19, Tiyaw da abokan aikinta sun samar da hasken lantarki da fankoki masu aiki da hasken rana a asibitocin karkara 23. 'Yan Senegal fiye da miliyan 1 ba su samun wutar lantarki, a cewar hukumar USAID. Kana hukumar kiwon lafiya ta duniya ta ce mace-mace wurin haifuwa na da yawa a ƙasar.
Quand une femme arrive pour accoucher la nuit ou ailleurs pour accoucher le jour, alors que toutes les machines se sont arrêtées faute d'énergie, évidemment, c'est un danger qui pèse sur la femme qui accouche, c'est un danger qui pèse évidemment sur le nouveau-né.
Idan mata suka isa asibiti don haifuwa cikin dare ko kuma da rana kuma na'urori ba su aiki, lalle akwai haɗari ga mace da ke cikin naƙuda. Yanzu da aka samu wannan wuta ta hasken rana daga matan, zai ceci rayuka.
Alors donc, la présence de l'énergie solaire, l'accès à l'énergie solaire.
A don haka ne matan suka ce wani ci gaba ne da ya kamaci a nuna farin ciki da samunsa.
A birnin Jos da ke jihar Filato a Najeriya, wata gada da ke da matuƙar muhimmanci ga harkokin jama'a na fuskantar barazana saboda yadda wasu mutane ke kwakule ginin gadar domin sace karahuna da sauran abubuwan da aka yi gadar da su. Ga wakilin muryar Amurka Ilyasu Kasimu da ƙarin bayani.
Duk lokacin da wannan bola ta taru, Malam Ibrahim baya ƙasa a gwiwa wajen fitowa ya tura ta saboda kusancinta da gidansa.
A wannan gada da ka ganta, mutane suna zuwa ana zubar da shara, shara in yayi yawa har taɓa gadan yake. Ba dama mu sha ruwan cikin gida, shara za ta zuba a cikin wannan ruwa. Kan kwanukan mu duk gaba ɗaya shara za ka samu a ciki.
Haka kuma gidan nasa yana makwabtaka da wannan gada wacce aka fi sani da gadar Sogai, ɗaya daga cikin gadoji muhimmai a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, saboda ita ce ta gindaya kogin nan na Dilimi inda ta haɗe unguwar Nasarawa da sauran sassan na birnin Jos. Sai gashi an samu wasu mutane suna kawo barazana ga wannan gada ta hanyar gudanar da ayyuka da ke zagon ƙasa ga lafiyar gadar.
Akwai yara masu shiga da inji suna tonon kuza a wajen. Su zo su sa wuta su samu dan su samu karafuna a wajen. To gada sai ta kama da wuta, siminti ya ci. Su kuma masu bambara mu ba za mu sani ba, cikin dare ƙarfe 2 dare 1 zuwa 3 za ka ji su sun zo da abun yankan ƙarfe, sun bubbuge siminti, sun zo sun yanki karafunan gada.
Mu muke kwana a nan gurin ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 1 na dare har asuba za mu yi ta gudu da su a nan. Za su shiga ruwa su gudu, mu kama na kamawa, wani zubin mu dake su. Har abin yake nema ya zama fitina, su zo da makamai, su zo da me, mu kora su. Har abu ya zo ya zama fitina. Su ne silar duk faɗa wannan gurin gashi nan.
Da in gadan babban moto ta hau, to muna cikin gidanmu gaba ɗaya, cikin gidanmu za ka ga yana girgiza, yana girgiza. Don wani lokaci in tirela ta hau da ƙarfi, ina gaya maka sai kaina ina bacci akan gadona sai na tashi saboda girgizan da gadan take yi.
A yanzu haka dai idon hukuma yana kan wannan gada.
Wannan gada wato kusan ita ce zuciya ta cikin garin Jos, wato lura da muhimmancinta. Na samu wannan labari yau kamar sati ɗaya kenan cewan akwai waɗansu yara sukan je su ƙona taya, in sun ƙona taya sukan yi amfani da ƙarfi domin su cire ƙarafunan da suke wajen domin su je su sayar. Da muka je haka ba mu yi ƙasa gwiwa ba, sai muka je domin tabbatar da abubuwan da ake faɗa. Kuma wannan abu da ya faru ka gani ya ɗauki tsawon lokaci, kaga akwai wato sakaci na mutanen wani waje. To amma tun da abun ya riga ya faru, dole ne a duba yadda za a yi managing abun. To a wannan lokaci lallai mun jawo hankalinsu, kuma mun tabbatar da tsaro a wajen na wato awa 24, kuma mun tabbatar da cewan muna ta lura da waɗanda suke wannan abu domin kama su domin gurfanar da su a gaban kotu.
Shi ma Malam Ibrahim da ƙaninsa suna nan sun kafa sun kuma tsare. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, taskar VOA.
To yanzu kuma ga wannan saƙon. To madalla, za mu sake komawa jihar Filato a Najeriya tare da Ilyasu Kasimu. Sana'ar aski sana'a ce da aka fi sanin maza da ita a arewacin Najeriya. Amma wata matashiya na ɗaukar hankalin jama'a bisa yadda ta buɗe wani shagon aski har ma take koyawa wasu matan sana'ar domin dogaro da kansu. Ilyasu Kasimu, gare ka.
Malama Nina kenan da ɗalibanta masu koyon aski. A wannan shago nasu da ke unguwar Rayfield a Jos ta Kudu, arewa ta tsakiyar Najeriya, Nina kan yi wa akalla mutum 10 aski kullum, dukkaninsu kuma maza.
Na zo haski ne a nan, da nake haski. So na ga su biyu ne da a nan suna haski. So na ga haskin da ya mishi ya yi mun kyau. Shi na ce kai, ina son koya abu nan. Na gaya ma ogana don shi ne na mun haski. Shi na ce to ba damuwa, zan ya zan koya. In ban ji kunya kenan ba. Shi na ce kai, ina son aiki, ba zan ji kunya ba. Na taɓa hadu da namiji da yana kiso. So challenges ne ma ni. Shi na ce to ni ma bari in koya.
Da sannu-sannu tun suna shakkarta har ya kai kwastomomin nata maza sun yi na'am da ƙwarewarta yanzu.
Ƙoƙarinta ya burge ni sosai. Ina ganin ya kamata a samu mata kamanta su koyi yin aski domin a ɗauke su daga unguwanni.
Na iya 3 step, na iya 2 step, na iya mohawk, na iya punk, na iya galas, na iya skin cut.
Shi ma mai gidanta sai san barka.
She's a very hardworking.
Tana da hazaƙa sosai. Ganin irin hazaƙarta ya sa na ɓata lokacina domin in koya mata abubuwan da ya kamata ta sani na aikin aski.
Akwai wanda za su shiga nan sun gani na mace ne. To abun shi ne wadansu za su yarda yi musu, wadansu kuma za su sun ji wani iri su ci a'a, in ba ogana bare musu ba. Amma abun zai taba ni don ina son aikin ne, abun da ya sa kenan na nace sai na koya.
Ganin Nina ta yi nasara a sana'ar da aka fi sanin maza da ita, ya sa waɗannan 'yan mata su ma suka ga ya dace su zo su koya domin gobe.
Na zaɓa in koyi haski don gwamnati ba sa ba ma wanda sun gama makaranta aiki, so na gan sana'a ne zai fi sha sa na ce bari in koya aikin hannu, in kuma na gama son koya ma wayansu su ma sun koya daga wurina.
Da kuɗin haski na gama makaranta na biya ma kaina, iyaye na ba su san koya ne ina biya ma kaina school fees ba. Kakana ne mata ma encourage na in koya aikin nan. Kuma da kuɗin haski ina taimakinta sosai.
Masu magana na cewa duk abin da namiji ya yi mace ma za ta iya har ma ta fi shi. Kenan wataran za a wayi gari mata suke da sana'ar aski a Najeriya.
Akwai wanda za su ce mun kai, aikin nan da nake yi ba kyau, aikin maza ne, bai kamata ne mace kamar ni in yi ba. Amma ni na son aiki ne shi yasa ina yin shi. Kuma na koya sosai, na buɗe salon na zan kawo matan da zan nemo matan da za su yi aiki da ni don su zama kamar ni su koya ma wadansu.
Daga Jos, Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To jama'a masu kallon mu, a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon. Sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.